Take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyalina, take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke
Kai. Ina 18,000 per month.
shi yake manne.
18,000 per month.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali.
Ina ba haka Abba yake nufi ba. Tabbas ba haka Abba yake nufi ba.
Mai gida babba sai kana duba, dan rashin
Ina ganin dai abin da Abba yake nufi, ina ganin 18,000 yake nufi duk bayan awa ɗaya.
ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Haka ne ma duk bayan awa ɗaya.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a
To in dai ba haka Abba yake nufi ba, a ce in je in yi karatu na shekara da shekaru. Shekara da shekaru in je in yi, sai in zo in buge da a matsayin kilina mai shara da goge-goge wannan kuma a kamfanin mahaifina da ya haife ni. Na Abba fa ba haka yake nufi. Ni na sani. In koma bacci kawai.
Hello. Ina jin ka, ina jin ka. Kaga gaskiyar magana, saboda tashin ainihin foreign currency ba za mu iya wannan ba. Ni kawai zan iya sa 100 million ne. Yawwa. To na gode. Madalla. Adamu, ga kujera ka zauna kuma sai ka tsaya ƙirƙiri, eh? Ka janyo kujera ka zauna ma.
To Abba.
Ya aka yi?
Abba, da Allah idan ba ka damu ba ina son za mu yi wata magana ne. Abba daman dangane da maganar da muka yi ne jiya wanda ka shaida min cewar zan fara aiki a kamfaninka kuma zan fara ɗaukar ₦18,000 a matsayin kuɗin albashina.
Mm.
Eh, shine dama.
To wani abu ne?
Abba, daman abin da nake so in sani shine 18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka, zan rinƙa ɗaukan ta ne duk bayan awa? Zan rinƙa ɗauka kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke yi, kamar musamman inda na yi karatu?
To ni ba haka na ce da kai ba. Abin da nake nuna maka shine minimum wage na ma'aikaci ƙarami, musamman cleaner, shine 18,000 a wata. Haka zan riƙa biyan ka. Ko kamfani zai riƙa biyan ka. Ka fahimce ni?
Ha, Abba ina jin da yi da wasa kake yi.
Ka taɓa ganin na yi wasa da harkar kamfani? Ba magana wasa a cikin wannan.
To amma Abba, in dai ba wasa wasa kake a cikin magana ba, ta yaya ni ina matsayin ɗanka, babban ɗanka, in je ƙasar waje in yi karatu, in yi digiri har guda biyu, in dawo sannan kuma in bige a matsayin kilina, sannan ana biya a riƙa ɗaukan naira 18,000 ana biya na, shi ma ba kowace awa ba?
To kawai sai ka riƙa ce kamar kai kaiwa. To kaga, ka san bana doguwan zance. Idan ba za ka iya ba, akwai kamfanoni, akwai irin su NPC, eh? Kamfanin man fetur na ƙasa, akwai Central Bank of Nigeria, ka gane? Akwai manya-manyan multinational corporations da suke ɗaukan ma'aikata su ba da manyan albashi. In ba za ka iya a nan ba, ka je can, kaga ya fi sauƙi, ko ba haka ba? Abin da na gaya maka, za ka ɗauki 18,000 a wata, ka je ka yi aiki, ka ci halaliyarka. Wata ran sai labari, ka gane?
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Malam, an samu fitowa?
Wallahi an shigo, Alhaji. Yawwa. A lafiya ƙalau wallahi.
To madalla. Ku ne ke tare da jama'a ko da yaushe, me ka samo mana kuma yau?
Magana ce dai jiya yau, abin dai da aka saba shine dai, Alhaji. In banda abun maƙotan nan naka ba su da mutunci, Alhaji. Wani irin zama ake yi ne wannan? Haba.
Me ka ji suna faɗa yanzu kuma?
Yo, me ma ba su faɗa ba? In kaga sun zauna a nan, to ba abin da suke illa su ci mutuncinka, su zage ka, su ce baka da kirki, baka taimako, azzalumi ne kai, kuɗin ma da kake samu ba san ta inda suke kake samun su ba, waye mutu waye tashi, haka suke yi fa.
Haka suke. Wallahi kuma na zo wucewa ka ga suna ɗaga hannu sai ka ce gaske.
Ba gaske ba ne, wallahi ba gaske ba ne. Ta ciki na ciki ce, ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi. To haka suke ma, ƙarya suke, ka tashi tsaye a kansu wallahi.
Ai ba a kwance nake ba, Malam Audu. Ni da nake da tulin maƙiyan nan sai ka ce bataliya, shine zan sake in je in kwanta?
To ai ku tashi a tsayin shine ya kamata ka yi, saboda kana kwancan baka san wani maƙiyin ka ta ina zai bullo ma ba, kuma ka san talaka.
Na rasa mene wa mutanen nan wallahi. Allah ya yi maka baiwa amma ɗan adam shi ya damu kansa. Duk abin da Allah zai wa bawa fa yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Wani hassada ka, bakin cikin ka bai isa ka hana, baka isa ka hana wannan abun ba sai mutum ya samu. Kuma ka je ka ce wa Allah ne. Kai dai kawai na gode, Malam Audu, da irin wannan abubuwa da kake mun. Hakika kai masoyina ne, na kusa da ni ne, amini na ne. In ba aminin ka ba, babu wanda za a je a ci maka mutunci, a zage ka, ya zo ya faɗa maka. Ai ba ka faɗa min don wani abu ba ne, domin in san matakin da zan ɗauka ne.
Ai ƙyas in na ji an faɗa a kanka, in dai ba alheri ba ne, to zan zo in gaya maka kuwa.
To na gode. Yanzu abin da za a yi, za ka je sto ka samu Malam Ɗanladi, akwai shinkafar da aka kawo jiya, ya baka buhu ɗaya ka kai gidanka ku ci da iyali.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Ba damuwa.
Eh, Allah ya ƙara, amma sai an tashi da ya tsefa.
A'a, na gaya maka ba a kwance nake ba. Kai dai kawai Allah ya datar da mu.
Can zan je koko shi kira
Zan kira shi zai kawo, sai ka kai ka tafi da ita gida.
Allah ya saka da Yau ban ga shayin nan ba.
Yawwa. Eh, sai an jima kaɗan ne, ai ban daɗe da tashi daga bacci ba.
Kyan hali zane iya fahimta.
Alhaji Baita, ban tambaye ka ya ɗan makaranta ba kuwa.
A makaranta ai an gama karatu, kuma sai magana aiki.
Allah sarki. Aiki za ka bashi?
Aiki ya kamata ai kuma a samu a fara aiki ko?
A kamfanin ka kenan?
Eh, kamfanin na.
To Eh to, in dai ko kai za ka bashi aiki a ma'aikatan nan, babu siɗin da ya dace da shi illa wanda kake kai na managing director.
A bana yi ne sakin miciji a ciyawa. Yaron da bai taɓa aiki ba, bai taɓa riƙe wani ofis ba, a ban shugaban kamfani gaba ɗaya, managing director. Abin da na shirya masa shine zai fara aikin nan daga scratch, daga ƙasa, a matsayin cleaner.
Cleaner, Alhaji Baita?
Yana ɗaga, yana ɗaga, ya aiki a wannan department, a wannan, ya wannan, har ya zo ya zama abin da zai zama insha Allah.
Ni fa wallahi Allah duk tunaninka shashanci nake gani. Dan me zaka ɗauki nauyin yaro tun yana ƙarami ya tafi ƙasashen waje je yayi karatu ya samo digiri?
Ya dawo ƙasar nan da shi, sannan ka ɗauki wani aiki wai shara ka haɗa shi da masu shara yana shara. Haba dan Allah, wani irin tunani ne wannan?
Kaga abin da yake aka karanta a takarda daban, abin da yake a aikace kuma ra'ayil aini a daban. Sai ka haɗa guda biyu, da ilimi da experience. Ina fata ka gane. Kai kullum ka fi so a ƙyale yaro ya. To yanzu dai bari in tambaye ka. Yanzu a ƙasar nan kai tunani kaf, wani kamfani ne shekara 100 yana murginawa a tarihinsa kamar yadda sauran kamfanonin ƙasashen duniya suke?
Babu.
Babu. To shi sa muke so shi din ya fara da wannan department, ya riƙe wancan, ya riƙe wancan, har ya zo ya kai wani munzali. Kwakwalwarsa ta gama haɗuwa, ya samu experience, ya samu ƙwarewa, su za su gaje mu nan gaba.
Alhaji Baita, saurare ni ka ji magana ta gaskiya. Yaron nan kowa ya san kayi ƙoƙari. Duk abin da ya dace na karatu kayi mishi. Ya je ya dawo da wannan lambar girma ta samun digiri. Sannan ka ɗauki wannan matsayi na masu shara ka bashi. Ai duniya sai ta zage ka, kuma duniya ta zagi masu arzikin garin nan.
Digirin nan wani abu ne me digiri ne don Allah?
Ni sai dai fa mu bar maganar nan haka, amma ni tunaninka mamaki yake bani akan wa'insu abubuwa idan kai wallahi. Ga abu nan zahiri a buɗe yadda za a tafi da shi al'umma su amfana, amma kai sai ka dinga matse shi. Haba.
Ni ko abin da nake so a ɗora su akan tafarki madaidaici.
Komai, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma kai daban ne wallahi.
Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune.
Mai girma kwamishina, zan wuce ne ni da direba na, na ce a ai ba zan wuce ba, ya kamata in shigo in gaida manyanmu.
Wane ni Alhaji, ai ku ne manya.
A kwamishina, mu 'yan kasuwa ina muka ga wani girma? Girma ai sai ku da kuke tare da gwamnati.
To Alhaji, ai ku da kuke tare da mai girma gwamna, me kuma za a gaya muku Alhaji?
To kwamishina, ya aiki?
To Alhaji, aiki gashi nan ana ta fama, ya harkoki Alhaji?
Alhamdulillah.
To Alhaji, yara dai sun zo mini da maganar rumfuna wanda za a gina na shaguna a kasuwa. Na ce wannan karan magana dai yana hannunku Alhaji. Mu dai iyakacin mu dai kawai Alhaji, sai dai kawai mu sa ido Alhaji.
Haka ne, mu kanmu mun fi jin daɗin wannan tsarin. Domin idan mu za mu yi aiki a kasuwa, to za mu so duk abin da ya dace mu tabbatar mun samar da shi domin aikin ya yi inganci sosai.
Ni dai alfarma guda ɗaya, idan dai Allah ya sa an gama shagunan nan, ko da shaguna ɗaiɗaya ne ku ɗauka yara ku ɗan sa mana su saboda mun gaji da ganin su a unguwa suna buga mana ƙwallo Alhaji.
Babu matsala, insha Allahu za a duba kuma za a iya samun guda biyu ma in Allah ya yarda.
To na gode sosai Alhaji.
Ba komai kwamishina, to idan ba mu yi muku ba suwa za mu yi ma. Madalla, to shi kenan. To madalla, madalla. To bari mu wuce.
Kyan zane iya fahimta ne.
To masha Allah.
Wato Alhaji, da za a samu irin ka a ƙasar nan kamar mutum 10, ai da mun yi ban kwana da talauci.
Me yasa ka faɗi haka Ashiru?
Wato Alhaji, ganin duk ma'aikatar da muka je sai ka ɗebi maƙudan kuɗaɗe kana zuba musu. Kaga da a ce ragowa attajiran da muke da su a ƙasar nan za su koyi da irin halayya ka, ai da mun yi ban kwana da talauci Alhaji.
Ai Ashiru, wannan kyaututtukan da kaga ina bayarwa a ofishin 'yan siyasa da kuma ma'aikatu ta dole ce fa.
Kamar ya kenan Alhaji?
To wannan kyautar dai da kaga na yi kamar zuba hannun jari ne. Da haka ne muke kamun kafa a wajen shugabanni, idan kwangila ta samu kawai za mu samu.
To kenan ranka ya daɗe, ko shine dalilin da ya sa ga an ba da aiki, amma ko rabin aikin ba za a yi ba sai ga aiki ya tsaya cak.
To in banda abinka Ashiru, ta yaya ɗan kwangila zai sa kuɗinsa na kansa ya yi aiki kuma aiki mai kyau, kuma har kusan ƙarshen aikin nan kuɗinsa yake sawa? Ai ka san dole ne aiki ya tsaya in ba a tallafa ba ko?
Amma to Alhaji, su waɗanda ke da alhakin ba da kwangilar me yasa ba za su ba wanda ya cancanta ba? Sai an bi su ana musu alheri.
Ashiru kenan, ai haka tsarin ƙasar tamu yake. Duk abin da kake nema sai ka sa kuɗi. In ko baka sa kuɗi ba, to ko kai ka fi kowa iya shi a duniya, wallahi haka za ka haƙura.
Allah ya kyauta.
Allah ya kiyaye.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Tun ɗa yana goye rayuwar
Allah saka da alkhairi. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya ƙara
zane iya fahimta ne.
Kai Ashiru, duk irin sanarwar da ake cewa a daina ba masu bara kuɗi, a daina ba su kuɗi, kai duk baka ji ba, ka ɗau kuɗi kana ba su, ba su kuɗi da kake ba shi yake kashe musu zuciya ba?
Ka yi haƙuri Alhaji, abin da na duba na ƙasassu ne waɗannan ba su da ƙarfin da za su je su nema da kansu.
Wa ya gaya maka ba za su iya neman na kansu ba? Ai mutane irin ka wanda kuke ba su, ku ne kuke kashe musu zuciya, ba wai zuciyarsu ce take mutuwa ba.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba zan iya musu da kai ba, amma idan a ce a ɗau kuɗi ne a ba nakasashe shi ne zai sa zuciyarsa ta mutu, ai da mutanen da zuciyarsu za ta mutu a ƙasar nan suna da yawa Alhaji.
Ya isa haka, ya isa haka, kawai ja mota kawai mu tafi.
Alhaji. Alhaji.
Ina gajiya. Alhamdulillah. Jiya na wuce sai na ga taro har da mata, nake cewa lafiya?
Eh, gaskiya lafiya kalau Alhaji, ai bikin yarinya aka yi.
Au, yarinya wajenka?
Eh wallahi.
Allah sarki.
Eh, kuma har an gama sadakin ta.
To alhamdulillah, amma kuma a matsayina na makoci ina ganin ba a bani hakkina ba. Ai ya kamata ga gida ga gida.
Haka ne.
Ai kamata a yi a zo a sanar da ni.
Eh to ai Alhaji, abin da sa ni na san hidiman munka. Ni ɗauka ma ne ai baka ma ƙasar.
Ai kowace irin harka in dai ba mutuwa aka yi ba, ai ba ta ƙarewa.
Haka ne.
Amma duk abin da ya shafi suna, ɗaurin aure, jana'iza, dubiya, jaje, tayin murna, ba shine haƙƙin maƙotaka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne Alhaji, wallahi gaskiya ne.
Ai ba haka ai.
Kuma sannan ina Alhaji kana yi daidai gwargwado fa.
To, to, to.
Ana taimaka shi ake ba barkar ma ai ba ga.
To ga ɗan abu dai duk da an kammala. Ya gudu a riƙe ba wani abu ai. A riƙe, a riƙe, eh, a to ai abin nan ba. Kuma Allah da dai sai da na dawo.
To Allah saka alheri.
Eh, Na gode.
Na gode. Allah Na gode.
Ma'assalam. Yawwa.
Kai. Alhamdulillah. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. Kaga an yi bikin, ina so in samu yan kuɗi in biya ba su kan suka yi mu. Allah cikin ikon gashi har gida.
Kai, gaskiya guys, na yi missing ɗinku yanzu saboda Allah, saboda rashin kirkin ku. Tun da na dawo, tun last week fa nake garin nan, ba ku zo kun kawo min ziyara ba sai yanzu ɗigi ɗigi kun zo kun wani ɗaya.
Ka ji shi fa yana maganar rashin kirki. To kai da kake da kirkin, me yasa da ka dawo baka neme mu ba?
Har yanzu gajiya ce, tun da gajiyar da na ɗebo ban gama sauke ta ba.
Kada ka raina mana hankali malam. A ƙasa ka dawo daga Malaysia, ɗan rainan hankali.
A to ni ma abin da zan ce kenan.
To yanzu dai ya isa, ya wuce. Tunda dai ni ban kawo muku ziyara ba, ku kun ɗauko kafa kun kawo ziyara, na gode sosai. Ya muka same ku?
Wallahi alhamdulillah, muna nan lafiya, muna jin daɗin mu. Kai kuma kana can kana ta fama da gwagwarmayan lakcarorin nan da suke kada mutane.
Ku dai kawai ku ce kun karya. Shi yasa ma kuka gudu, amma ni gaba ɗaya ban ga dalili ko kuma ban ga wata matsala da malaman mu suke da ita ba.
Haka dai ka ci.
Babu wani rashin karatu. Mutum zai ta karatu ne kamar ƙarfe, babu wani hutawa.
Kai dai kawai ka daure ka kammala ne, kawai ka ja bakinka kai shiru. Amma ɗalibai da yawa wallahi suna kuka da wannan makarantar saboda ana faɗar da su.
Ka gane abin da na ɗauka ni a gurina shi ne, duk malamin da ka ga ya kayar da ɗalibi a wajen exam, to tabbas wannan ɗalibin bai karatu ba. Ni abin da na ɗauka kenan a gurina.
Tun da haka kake so, ina wannan malaman nan ta ƙasar Thailand, har yanzu tana nan?
Oh, malama ta Hinet.
Yawwa, ai ba za ka manta ba.
Malama ta Hinet tana nan. Kawai dai mijinta ne ya samu aiki a wani babban kamfani na magani a nan ƙasar.
Ina su Faisal, Muhsin 'yan Ghana, su ma tare ko kammala da su?
Allah sarki, Faisal tare ma muka gama da shi. Saboda tare duk muka wuce muka yi masters ɗinmu. Shi kuma Awwal ɗan uwansa ne ma dai bai samu ya wuce ba, shi ya iya digirin ya tsaya.
Gaskiya to in dai haka ne, mai sunana da shi da yan uwansa sun yi ƙoƙari. Amma kaga mu tun a tashin farko kawai kawai muka sa kafa. Wallahi.
Ai ku manya ne. Karatun ku da ku sai kun shirya sannan za ku yi.
Wa? Mu shirya a ina? Ai mu yanzu mu da karatu sai dai a wata duniyar. Ni yanzu kawai burina in samu kuɗi kawai in kashe.
Sai a wata duniyar. Ta lallai. Ka ji fa, ka ji me ke cewa?
Kai ka ji yaron nan. Kai akwai karatun addini.
Ya batun aiki, yaushe za a fara?
Eh, zan fara aiki amma a kamfanin babu ma zan fara.
Okay.
Daman mun san kai dai ba za ka yi aiki a ko'ina ba, wallahi sai a kamfanin.
Amma wani ofis baba ya baka?
Ba ofis bane ni ya bani gaskiya. Ya. Zan fara ni a matsayin cleaner.
Kai! Ha! Kana nufin a matsayin cleaner? Wai mai shara? Mai goge-goge?
Eh, haka nake nufi.
Haba Adam, kai da kake da babban kwali, ka yi karatu a ƙasar waje, me zai sa ka zo ka yi wannan ƙasƙantaccen aikin? Eh, a haɗa ka da leburori a ce da su za ka yi aiki, saboda Allah.
To ni yanzu kuma ma dai menene mena a ciki? Ni abin da aka bani kawai shi nake amfani da shi.
Kawai kuma a ce ka zo wai a kamfanin babanka kana wani share-share da wani cleaner. To me za mu fito mu faɗa wa duniya da sauran abokananmu? Wallahi wannan abun idan har ya kasance ma za a iya bugawa a kamfanin jaridu. A zo ana ta yama ɗiɗi da zancen nan. Kaga wallahi mun ci baya. Haba, as a big boys?
To, na gode duk da shawarwarin da kuka bani. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma zan je in yi nazari akan duk abubuwan da kuka ce.
Mu ma mun gode, amma gaskiya wallahi kana da buƙatar canja tunani. Kai tunani mai zurfi kafin duhu ya rufe ka wuya.
Ya kamata dai baba ya sauka daga mukaminsa ya baka matsayin MD, shine abin da ya fi dacewa da kai.
To ni kaina dai abin da zan faɗa kenan. In dai bai yadda ya baka kujerar MD ba, kawai kai haƙura ka ce ba za ka yi aikin ba kwata-kwata, ko kuwa?
Allah ya shige mana gaba. Na gode sosai da ziyarar ku. Yau.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Adam, zauna mana. Shigo ka zauna. Ina lafiya. To alhamdulillah. Yaya?
Daman Abba zuwa ne za mu yi wata magana.
To. To ina jin ka.
Eh, Abba, daman dangane da maganan nan ce da ka ce zan fara aiki a kamfaninka. To shine daman Abba, sai kuma ka ce zan fara a matsayin kilina.
Eh.
To shine Abba na ce na amince da abin da ka ce in yi zan yi insha Allah.
To Allah shi albarka. Adamu kenan, to shine kuma ka zauna kana nuku-nuku? Ai ba haka, ai da ka yi magana ka kai tsaye ko? Allah ya ma albarka. Madalla. Eh, sai a je a jarraba a gwada. Insha Allah. To madalla, madalla.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.